Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren.
Yau Laraba 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Mahmud Lalo ne tare da Zahra Aminu Fage muke farin ciki kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin ku ji rahotannin da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
Shugabannin jam'iyyun adawa guda biyu a Najeriya sun shigar da ƙara na neman a soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ta cece kuce a kai a watan da ya gabata. Akalla mutane 13 ne suka mutu a Afghanistan da Pakistan sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wadda ta auku a arewa maso gabashin Afghanistan a jiya Talata. Hukumomi a Ukraine sun ce Rasha ta kai wani hari cikin dare da jiragen yaƙi marasa matuƙa wanda ya kashe akalla mutane uku a yankin Kiev.
To a Najeriya, rahotanni na nuni da cewa adadin matan da suka yi nasarar lashe zaɓen 'yan majalisar tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu da aka yi zaɓe ya ragu idan aka kwatanta da adadin waɗanda aka gani a shekarar 2029, wato shekara a 2019. Ta yayin da musulmi a duk faɗin duniya ke haramar fara azumin watan Ramadana, rahotanni daga Nijar na cewa farashin kayan masarufi sun yi tashin goron zabi.
Duk shekara kullum talaka sai sun yi kuka da irin hauhawar farashin, musamman a cikin lokacin da azumi kamar yake gabatowa. Kenan in akwai matsala, neman maganin ta ake.
To a Najeriya, koya shirye-shiryen azumin suke kankama?
Wallahi ba wani shiri, ba da kuɗi za ka yi shiri ba, ka kai transfer a ce bai zo ba, doka wanda ta kuntata wa talaka bayan da muka iya da ita.
Yanzu ya za a yi azumin kenan?
Haka za mu yi shi, za mu fasa ne?
Muna tafa da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar, da kuma kaɗan daga cikin ra'ayin da kuke aiko mana ta hanyar imel, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. A Najeriya, shugabannin jam'iyyun adawa guda biyu sun shigar da ƙara na neman a soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ta cece kuce a kai a watan da ya gabata. Kamar yadda takardun kotun suka nuna, shari'ar da ake ganin za ta ɗauki tsawon watanni ana yi. Atiku Abubakar, wanda ke wakiltar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour sun buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen da aka ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Shugabannin jam'iyyun adawar sun ce a wasu ƙararraki daban-daban zaɓen na cike da kurakurai, sun kuma zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da karya doka ta hanyar ƙin amfani da na'urorin aikin zaɓe wajen ɗora sakamakon zaɓen a shafin yanar gizo. Akalla mutane 13 ne suka mutu a Afghanistan da Pakistan sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta auku a arewa maso gabashin Afghanistan a jiya Talata. Hukumar binciken yanayi ta ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.5 ta auku ne a wani wuri mai nisan kilomita 40 kudu maso gabashin garin Jum a yankin Hindu Kush mai tsaunuka da ke da zurfin kilomita 118. Akalla mutane huɗu ne suka mutu yayin da mutane wasu 50 suka jikkata a arewa maso gabashin Afghanistan, inda jami'ai a Pakistan suka ce akalla mutane tara ne suka mutu. Kana kuma wasu 44 suka jikkata a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewacin ƙasar. Gidaje da gine-gine sun rushe ko kuma sun lalace sosai. An ji ƙarfin girgizar ƙasar a sassan kudancin Asiya har zuwa birnin New Delhi mai nisan sama da kilomita 2,000 daga yankin. A yau Laraba, hukumomin Ukraine sun ce Rasha ta kai wani hari cikin dare da jiragen yaƙi marasa matuƙa wanda ya kashe akalla mutane uku a yankin Kiev. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce harin ya sauka a wata makaranta da ke Rasichib mai tazarar kilomita 60 kudu da babban birnin ƙasar. Lamarin da ya lalata gidajen ɗalibai guda biyu da wani ginin da ake koyar da karatu. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya wallafa a shafinsa na Twitter a yau Laraba cewa hare-haren da Rasha ta kai cikin dare sun hada da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran da makami masu linzami da harsasai da dama.
Nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar. Yanzu bari mu leƙa taskar rahotanninmu. A Najeriya, adadin matan da suka yi nasarar lashe zaɓen 'yan majalisar dokokin tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu da aka gudanar da zaɓe a ƙasar ya ragu idan a kwatanta da adadin waɗanda suka samu nasara a zaɓen 2019, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilin VOA na sashen Ingilishi, Timothy Obiezu, wanda Murtala Faruk Sanyinna ya fassara mana.
Juliet Isi Ikhayere ta sami tikitin tsayawa jam'iyyar ta takarar kujerar majalisar dokokin Najeriya a zaɓen da aka yi a watan Fabrairu. Mai shekaru 28, Juliet lauya ce wacce ta shiga harkar siyasa a shekara ta 2021 bayan da ta nuna goyon baya a zanga-zangar adawa da zargin cin zalin da 'yan sanda ke yi da mulkin kama karya. Sai dai daga cikin kujeru 360 da ke majalisar dokokin Najeriya, mata 12 ne kawai suka yi nasara, kuma Juliet ba ta cikinsu. Ta kuma ɗora laifin hakan akan wariya da ake nuna musu a matsayinsu na mata da kuma rashin kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe.
The political terrain in Nigeria is usually faced with violence.
Ta ce yanayin tsarin siyasar Najeriya na cike da matsaloli. Najeriya al'umma ce da maza ne ke faɗa a ji. Idan har mace tana so a dama da ita, dole sai wani ya riƙe ta ya kuma kutsa da ita a cikin jam'iyyun siyasa.
Who actually give her access, inroads in these political parties.
Najeriya ita ce ƙasa mafi girma da ke bin tafarkin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka, kuma rabin al'ummarta mata ne. Sai dai kashi 4 kacal cikin 100 na matan ne suke samun mukamai, duk da cewa sun yi zarra a wasu fannoni kamar na kasuwanci. A Najeriya ba a taɓa samun mace a mukamin shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ba tun da ƙasar ta koma mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999. Kazalika ba a taɓa yin mace gwamna ba. Cynthia Mbamalu ita ce daraktar ƙungiyar Yaga mai fafutukar ɗabbaka mulkin demokuraɗiyya.
Because they say politics is local and our local context is driven by
Sun ce siyasa aba ce ta cikin gida, amma kuma addini, al'ada da wasu abubuwa sun sa mata ba sa shiga harkar shugabanci a siyasance.
Which do not favor women political leaders.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ce tafi kowace ƙasa a nahiyar Afirka ƙarancin wakilcin mata a fannin siyasa. Ireti Kingibe na ɗaya daga cikin mata uku kacal da aka zaɓa a matsayin sanatoci a ranar 25 ga watan Fabrairu, idan aka kwatanta da mata 19 da aka zaɓa a shekara ta 2019. Kingibe ta doke abokin hamayyar ta namiji wanda yake majalisar tun a shekara ta 2011.
Women have to be allowed to emerge.
Ta ce ya kamata a riƙa ba mata dama su fito. Ina tunanin har sai mun mayar da shi doka ta yadda jam'iyyu za su riƙa kallon mata a matsayin wani sashe muhimmi a cikin al'umma. A bara mata sun kwashe mako 2 suna zanga-zanga a majalisar dokoki, inda suka nemi a amince da wasu ƙudurorin doka biyar, ciki har da wanda zai riƙa keɓewa mata kashi 35 cikin 100 na kujerun majalisar dokokin. Sai dai ƙudurin bai yi nasara ba bayan da wasu 'yan majalisar suka yi watsi da lamarin. Mata 24 ne suka tsaya takarar mukamin gwamna a zaɓen da aka yi na gwamnoni a sassan ƙasar a ranar 18 ga watan Maris, kuma babu ko ɗaya daga cikinsu da ta yi nasara a halin yanzu.
A gaida Murtala Faruk Sanyin. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Koriya ta Kudu sun ce Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama a cikin ruwan tekun gabashin gabarta a yau Laraba. Hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu sun ce an harba makaman ne daga lardin Hamhung da ke gabar tekun Koriya ta Arewa. Hukumar JCS ta ce hukumomin leƙen asiri daga Koriya ta Kudu da Amurka na yin nazari akan bayanan makaman masu linzami. Harba makami mai linzami shine gwaji na huɗu da Koriya ta Arewa ta yi tun bayan da Koriya ta Kudu da Amurka suka fara atisayen soji na haɗin gwiwa da aka yi wa laƙabi da Garkuwar 'Yanci a makon jiya. Pyongyang na kallon atisayen a matsayin shirye-shiryen mamaye Koriya ta Arewa. A ƙarshen makon da ya gabata ne Koriya ta Arewa ta harba makamai mai linzami mai cin gajeren zango a tekun gabashin ƙasar.
Inda ta ce ta kwaikwayi atisayen da ƙawayen a demokradiyya, wato Amurka da Koriya ta Kudu, suka yi. A ranar Alhamis ne za a kammala atisayen Garkuwar 'Yanci na kwanaki 11. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai a filin tashi da saukar jiragen sama na Aleppo da ke ƙasar Siriya a yau Laraba ya yi barna, in ji ma'aikatar tsaron ƙasar. Sai dai ma'aikatar tsaron ƙasar bata bayyana ko an samu waɗanda suka jikkata ba. Wannan shine karo na biyu da aka kai hari irin wannan a cikin wannan wata. Filin tashi da saukar jiragen sama na birnin na biyu da ke Siriya ya kasance babbar mashiga da ake jigilar kayayyaki tun bayan girgizar ƙasar da ta yi barna a yankunan kudu maso gabashin Turkiyya da makwabciyarta Siriya a ranar 6 ga watan Fabrairun da ya gabata. Sanarwar da ma'aikatan tsaron ta fitar ta ce da misalin ƙarfe 3:55 na safe agogon GMT, makiya Isra'ila sun kai wani hari ta sama a kan filin jirgin saman Aleppo, wanda ya kai ga lalata wasu abubuwa. Sanarwar ta kara da cewa an harba makamai masu linzami da dama daga tekun Bahar Rum a yammacin birnin Latakia.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da musulman duniya ke shirye-shiryen fara azumin watan Ramadana na bana, hauhawar farashin kayan masarufi na kawo cikas ga shirye-shiryen azumin da mutane ke yi a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sa al'ummar ƙasar suka fara kokawa. Daga Agadas ga rahoton da Hamid Mahmud ya aiko mana.
Talakawa a Nijar a duk lokacin da watan azumi ke shirin shiga suna jin jiki a gun ɗan kasuwa ta hanyar tsawwalawa kayayyaki kuɗi. Lokacin azumi wani lokaci ne da bukatu al'umma ke ƙara ƙaruwa, amma ba kasafai hanyoyin samun ke ƙaruwa ba ga magidanta.
Ni sunana Ahmad Umaru, magidanci ne ana Agadas. A wanga lokaci da azumi sai kamawa, komi ya hau, saboda na shi in sai kayan abinci kamar su madara, kamar su sukari haka, na da komi ya haura. To mu azumin bana dai gaskiya ba mu san yadda za mu fara shi.
To mu dai wanga azumi da za ya kamawa yanzu dai ga muna mun zira ma Allah ido, muna son mu gani shirin da za mu mishi. Ko da yake yanayin garin kasuwa komi yayi tsada. Wallahi yanzu dai muna jira ga Allah. Mu gani abin in yayi sassauci, to gaskiya bara ta ɗara bana.
Bana kuɗi abba kuma kayayyaki sun yi tsada. Duk abin da zaka taɓawa a da abin da kake saya 60, yau ya ruɓin ya gida uku. Al'amura dai sai a hankali.
To sai dai ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙoƙarin ganin ta daƙile hauhawar farashin kayan abincin, inda ta bullo da shirin wayar da kan 'yan kasuwa muhimmancin sassauta farashin. Hambalu Umaru, shugaban 'yan kasuwa a Agades.
Waye kai da kai ana yi saboda mutane su ɗauki matakan taimaka ma mutane saboda dalilin azumi. Suna bi kasu ne suna ƙara waye mutane kai ga matakan da ya kamata a ɗauka yadda kowa zai samu jin daɗi akan haraka ta abin masarufi na azumi.
Matsalolin da sun fi matsawa mutane masu ƙaramin ƙarfi, inda suke kokawa ta yadda suke galabaita a sakamakon yanayin bana. To sai dai ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa su yi kira ga gwamnati na ta samar da mafita. Muhammad Abubakar, wakilin ADD sai wadata a Agadez.
Duk shekara kullum talaka sai sun yi kuka da irin hauhawar farashin, musamman a cikin lokacin da azumi kamar yake gabatowa. Kenan in akwai matsala, neman maganin ta ake. Idan ba a samu maganin ta ba, sai a kuma sauya hanya, a nemi gurin ma wanda ya kamata ya kama duka a samu a ci guri.
A Nijar dai a gobe Alhamis ne za a tashi da azumin watan Ramadan bayan da ajiya ba a ga jinjirin watan ba. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Ta yayin da azumin na watan Ramadana yake dab da kamawa, mun zagaya don jin ra'ayin wasu 'yan Najeriya kan yadda suke shirin tunkarar azumin.
Sunana Ibrahim Umar. Wallahi ba wani shiri, ba da kuɗi za ka yi shiri ba. An mai da kuɗi duka, an mai da shi, an dukunkune shi, an mai da shi cikin kwando. Ba yanda za ka yi ka samu wai yau ka je hey transfer ma ba za ka kai transfer a ce bai iso ba, ya makale a sama, ya sauko bai sauko ba, haka muke fama. To sai za ka yi azumi? Abinda in ba dama abinda ake so mun saba kuɗi yana hannunmu ko a banki ne mu je mu ɗauka mu bukatun mu. Doka wanda ta kuntata wa talaka bayan da muka iya da ita.
Yanzu ya za a yi azumin kenan?
Haka za mu yi shi, za mu fasa ne?
Sai da Allah ya kai mu a shirinmu na dare, za ku ji ƙarin bayani kan ra'ayoyin na 'yan Najeriya. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirin Arewa a Yau.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin zai kawo zantawa da shugaban ƙungiyar zumuntar Arewa, wato Northern Alliance, Alhaji Tanko Yakasai, kan yadda Arewa za ta dawo da ta gomashi. Babban dattijon mai shekaru 98 a duniya ya yi hidima ga Arewa tun siyasar NEPU gefe da babbar jam'iyyar nan ta su Firimiya NPC, inda ya gwada yadda yankin yake a jiya da kuma inda ya tsinci kansa a zamanin yau. Daga nan za mu ji bayani kan tinkahon da Arewa ke yi da Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria daga malamin jami'ar, Farfesa Ibrahim Madugu.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwam.
Farko ga dattijo Alhaji Tanko Yakasai.
Na duka rayuwata a Najeriya na tafiye-tafiye, na je ƙasashe sun fi 50 da nan Afirka da Turai da America da Asia, su India, su China, su Rasha, su ko'ina na je. Kuma alhamdulillahi ni mu uku aka yi a gidanmu. Bi mata, shi za ka kira da Tanko. Ni ne na ƙarshe, ni ne ƙaramin su. Amma alal ikonsa yayi na sun mutu, kowace ta haifi ɗa ɗaya. Ni kuwa Allah raya ni har zuwa yanzu shekara 98, na haifi 'ya'ya 23, huɗu sun mutu da 19 suna nan da rai. Ban yi makarantar boko mamma duk 'ya'yana da waɗansu wanda suka mutu da waɗanda suke da rai yanzu ba wanda bai yi digiri ba. Kuma ni in ɗana ya shiga makaranta sai ya yi bachelor, sai ya yi master. Duk 'ya'yana suna da master degree, wanda kuma yake so ya PhD kuma da ruwansa.
Ranka daɗe, abin da nake so shi a arewan nan tamu, yaya za ta yi ta rana san lokacin da kuka yi rayuwa arewa tana da daɗin zama, tana da kyau, amma yanzu arewa tana cikin wahala.
Ito ai ka san abin da yake kawo gyaran ƙasa kyakkyawar gwamnati. Tsakani da Allah, haɗarin arewa shine mutanen da ake zaɓa, gwamnatoci ko na jiha ko na ƙaramar hukuma ko na ƙasa gaba ɗaya, ba sa mai da hankali wajen kyautata rayuwar jama'a, samo mutane sana'a, kawo abubuwan buƙata na rayuwa, kawo abin da za su kyautata masana'antu, kamar sha'anin wutar lantarki, kamar sha'anin ruwa. Yanzu misali, Audu Bako da ya yi mulki a Kano, sai da ya yi matattarar ruwa wajen guda 20, har yanzu ana cin moriyar shekararsa wajen 40 da barin mulki. Wannan da kowa ya haka, da yanzu za mu noma kala biyu ko kala uku, noma gyaɗa, mun gama mu noma hatsi, mun gama mu noma auduga da sauran abubuwa. Kuma har yanzu muna iya yi tunda ƙasar tana nan kuma Allah yana mana ruwa. So abin da muke buƙata shine a samu duk wanda zai shiga zaɓe, ƙaramar hukuma ne ya zama shugabanta, ko ya zama gwamna na jiya, ko ya zama shugaban ƙasa, ya zo mana da abin da zai yi maganta wa talakawa abin da yake damunsu. Kuma in an zaɓe shi, talakawa su tsaya su ga ba za su sake zaɓensa ba sai ya cika alƙawuran da ya musu. Ba laifi ya fara, in bai ƙarasa ba su sake zaɓensa ya ƙarasa. In kuma Allah ya bai ci ba, wanda ya zo ya hau, don in kai gina gida kai rufi, duk wanda ya zo ya gaji gidan dole ya masa fenti, dole ya sa ƙofofi. Saboda haka mu koma mu da kanmu, mu tsaya mu daina zaɓen mutum don kwaɗayin kuɗin da zai bamu, mu zaɓi mutum don manufarsa, abin da ya yi alkawarin zai mana don gyara ƙasa, kuma mu tsaya tsayin daka mu ga yayi. In bai yi ba, mu cunkushe shi har sai ya dawo yayi. Wannan zai baiwa na baya tsoro. Duk wanda yake so ya zo ya nemi shugabanci zai ji tsoron kada talakawa su masa tawaye, zai tsaya ya biya musu buƙata, share musu hawaye.
A da lokacin da aka yi siyasa, mutane ne 'yan arewa suka sa a gaba su shugabannin siyasa, amma yanzu an samu sauyi zuwa kwaɗayin abun duniya.
Shi ne muke fatan wannan ko wannan siyasa da ake ta kuɗi, wanda ba shi da kuɗi ko jam'iyya ba za ta iya tsaye da kai takara ba. In ba ka da kuɗi ba za ka samu ba.
Da ita take kashe ƙasa. Wanda aka zaɓa, maimakon ya tsaya ya aiki ya maganta wa waɗanda suka zaɓe shi abin da ya dame su, ya sace dukiyar jama'a, in ya fita ya fita da fitarsa. Wannan Allah zai mana magani. Amma mutanen jama'ar ƙasa tsaya, duk wanda ya zo ya yi musu alkawari, kar su bar shi ya tafi sai sun takura shi. Kullum ya zo garin su, su nemi ya yi taro da ku 'yan jaridu da jama'a gari, ya gaya musu alkawaran da ya ɗauka, me ya samu daman yi a cikin alkawuran, me bai samu daman yi. Wannan za ta sa kowa ya cika alkawarin da ya ɗauka gwargwadon ikonsa.
Mun gode, Dattijo. Farfesa Ibrahim A. Madugu, shigo ka yi mana sharhi kan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Abu ɗaya zan faɗa maka, kaga Jami'ar Ahmadu Bello ba ka iya kwatanta ta da kowace jami'a Najeriya baki ɗaya, wajen ba ma faɗi kaɗai ba, wajen koyarwa na musamman wanda yake Jami'a Ahmadu Bello yanzu a Najeriya ta yi suna, a duniya gabaki ɗaya ta yi suna, Afirka na ce duniya gabaki ɗaya, a Afirka kenan ma kenan. To lokacin da Sardauna ya ɗebi wannan wuraren nan, lokacin ana gani kamar ya yi in handama an ɗebi wuri masu yawa. Yau wannan wuraren walla sun kasance suke da muna ta amfana da su. Za ga akwai faculties daban-daban, department daban-daban, research centers wanda yake duk babu wasu, har nuclear ma, nuclear research ana yin shi. Kaga lokacin Sardauna bai san za wannan abubuwan ba. Yanzu ka duba fannin noma da sauran da kiwon dabbobi, za ga cewa ba ƙaramin hoɓasa ake wannan ɓangare ba, suke taimaka, ake taimaka manoma da masu kiwo, masu kiwace kiwace. Hatta wannan ma da ake cewa da ana ƙoƙari yan a rage faɗan tsakanin Fulani da makiyaya ɗin nan, ba ƙaramin taimakawa Jami'a Ahmadu Bello take wannan ɓangaren ba.
Wato duk wannan ya nuna dattawan Arewa na da sun fi hangen nesa in an kwatanta su da irin dattawan da muke samu a zamani, ballantana ma wayanda za su zo nan gaba.
Su Sardauna abubuwan da suka yi na ce za mu yi kwatan ya yanzu ɗan ai ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Lokacin mu da muka yi karatu, ai fa yi falo muka yi karatun nan har zuwa tun daga firamare har zuwa digiri, har zuwa na uku, har zuwa Turai, duk wannan shukan Sardauna ne da abubuwan da ya kafa ne. So ba za a iya kwatanta yadda ake cewa abin da yaro ya hango, abin da babba ya hango, yaro ko dutsen dala ya hau, wallahi bai zai ma abin nan ba, tunaninsa ba zai kai nan ba, bai zai ma gan shi ba ma, balle a ce zai samu wannan tunanin ta zo masa ba.
Wato a ƙarshe akwai wani abun da ba za a ga mutum yana da dama, yana da ɗan hannu da shuni a Arewa, amma in ya zo kula da harkokin ilimi sai ga na 'ya'yansa kawai yake iya yi, ya tura su Turai, alhali hatta makarantar da inda zai je koma primary school da ko secondary, za ga makarantun na cikin halin kakani kai.
Ba komai ba ne, son zuciya ne. Yes, abin da zan iya cewa kenan, son zuciya. Dan idan mutum ya yi la'akari da yadda mu muka samu ilimin nan, ya kamata ka kalli 'ya'yan takawa. Yawancin mu da mai karatu ba wasu masu kuɗi ba ne, kuma ba talakawa ba ne, alhamdulillah. Amma duk da haka dan karatun da muka yi har kololo zuwa karatu, mun yi karatu har zuwa kai digiri na uku, duk biya mana akai. To sai mu ce ba za mu kula da baya ba? An kaga duk wanda ya haka dan ya yi butulci, ya gane, ya abin nan, ya ci amana. Yawwa, ya ci amanan jama'a da suka amince masa, aka yi masa, aka ba shi wannan ilimin, aka taimaka masa, aka dafa mai, har ya kai wannan matsayin nan, har ya kai wannan madafan nan. Haka bai kamata ba, ya kamata a samu canjin sauyin irin wannan ra'ayin.
Shikenan, ko da yake nace a ƙarshe rake da ya kike ji a ranka ka kai ƙarshen biro yau ka yi Farfesa ne kuma ɗan Arewa?
Ya nake?
Ya kike ji a ranka yau a ce kawai ka yi tunani ni Farfesa, tun da ina dan makaranta na gama sakandare, wasu su ci jarabawa, wasu abokai na a karatu sun daina, wasu yanzu kan ma ba a magana, amma kai.
To ai yanzu alhamdulillah, dole Allah nake ma godiya a kulle yaumi har na kai wannan matakin nan na yau aka ci a Jami'a Ahmadu Bello. Ba kowane profesa ba, ba kushe masauran nake ba, ni fa profesa daga Ahmadu Bello University. Ina so ka sani Ahmadu Bello ai wannan ginshiki ne gabaki. Dan ka ce kai profesa ne, ai profesa su, to alhamdulillah, ka ce na kuma kushe masa, ba zan ce suna suka tara. Kowane profesa dai, kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Masu sauraro, da wannan za mu naɗe tabarmar Arewa a yau. Makon gobe in Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
A cikin zarafofin duniya.
Wassalamu.
Barai a taƙaice.
To a takaicen Najeriya, a shugabannin jam'iyyun adawa a Najeriya guda biyu sun shigar da ƙara na neman soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ta cece kuce a kai a watan da ya gabata. Kamar yadda takardun kotu suka nuna, shari'ar da ake ganin za ta ɗauki tsawon watanni ana yi. Atiku Abubakar, wanda ke wakiltar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour sun buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen da aka ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Akalla mutane 13 ne suka mutu a Afghanistan da Pakistan sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wadda ta auku a arewa maso gabashin Afghanistan a jiya Talata. Hukumar binciken yanayi ta ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.5 ta auku ne a wani wuri mai nisan kilomita 40 kudu maso gabashin garin Jun a yankin Hindu Kush mai tsaunuka da ke da zurfin kilomita 118. A yau Laraba, hukumomi a Ukraine sun ce Rasha ta kai wani hari cikin dare da jiragen yaƙi marasa matuƙa wanda ya kashe akalla mutane uku a yankin Kiev. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce harin ya sauka a wata makaranta da ke Rasichib mai tazarar kilomita 60 kudu da babban birnin ƙasar.